Ƙasar Iran ta ci gaba da damƙe 'yan ta'adda wa'inda yawancinsu binciken da yake ƙasa yanzu an yi ana kan bincike cewa baƙi ne, ba ma 'yan ƙasan Iran ɗin ba ne. Wato mai magana da yawun 'yan sanda na Jamhuriyar Musulunci na Iran ya tabbatar da cewa a bayanan da suka samu akwai sama da mutum 1,200 wanda aka ba su horo na musamman, ƙasar Isra'ila ta ba su horo na musamman, kuma dukkansu an ba su nambobi, akwai kowanne yana da namban shi da za a iya samun shi, da wasu abubuwa na na'ura da suke hudda da juna ko communicating da juna don gane juna da aje bayanai wanda wuraren da za a kai hari da yankunan da duk wani abin da ya kamata. Wato ya ce ana bi ana tattara wa'innan mutanen gaba ɗaya, wasu sun gudu, wasu an je inda suke sai dai aka ga kayan makamai da kayan ɓannan da suke yi an same su, wasu kuma a'a, ana tracking abubuwan da ke hannunsu don a bi su a same su, kuma an kama da yawa daga cikinsu. So ga dai hoton da na samu ku, saboda Facebook ba za su bari a sa hotunan haka ban suka ga mutane sun juya baya dai irin dai ga dai yanda dai na sa muku. So sun ce suna iyakan ƙoƙarinsu wurin dakatar da wannan abin. Na gaya muku ana maganan kashi 90 zuwa 95 babu zanga-zanga a ƙasar Iran a yanzu haka, babu, shine gaskiyar magana. Titunan ma inda aka yi an kwakwashe, an share, jama'a sun fito, ba ma masu aikin shara ba, jama'an gari da kansu a birane da dama suke wannan aikin. Kuma suna tabbatar ma da jama'a cewa za a yi duk abin da ya dace daga yanzu. Jami'an tsaro sun ce duk wanda ya fito ta da hankali to za su yi maganin shi. Wani shawara za ku ba su? Ma'ana comment section.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zanga-zanga dai tana nan tana ci gaba da ruruwa, tana ƙara ƙarfi a Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. To amma sai dai mun sani har kullum Musulunci shi zai rinjayi kafirci da ikon Allah. Wannan da kuke gani ita ce sabuwar tutar su ta ta'addanci ko kuma ta ƙoƙarin kifar da Jamhuriyar Musulunci domin kafa jamhuriyar kafirci, watan ƙasa wacce za ta kasance ƙarƙashin ikon ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Domin waɗanda suke rura wuta wannan rikicin ko kuma matasan da suke shiga tituna da sauransu suna lalata kayan gwamnati, da yawa daga cikinsu yaran waɗannan mutane ne wanda suke fitattun makiya Jamhuriyar Musulunci ne. Babban burinsu shine su ga Jamhuriyar Musulunci ta faɗa, an daina magana shari'ar Musulunci a ƙasar Iran. Yau wato sai su zuba ruwa a ƙasa su sha. Daman su babbar barazanarsu shine shari'ar Musulunci. Ƙasar Iran kuma ita ce ƙasa ɗaya tilo a Gabas ta Tsakiya wacce ta zama gagara badau, suka kasa yanda za su yi da ita. Ita ce ƙasa ɗaya yanzu haka a Gabas ta Tsakiya wacce ƙasar Isra'ila bata isa ta kai mata hari kai tsaye ba, ba tare da ta yi fargaban me zai biyo baya ba. So sauran ƙasashen gaba ɗayansu tana ganin kaman ba komai bane, mutsike su ba wani abu bane. Sai kuma ƙasa wacce take kaman yaran ƙasar Iran ne, watan ƙasar. Kamar yadda kuka ji a part 1 na wannan bidiyon cewa a yanzu haka a Gabas ta Tsakiya ƙasa ɗaya ce tilo, watan ƙasar Iran, sai kuma ƙasa wacce take ta yaran ƙasar Iran, watan ƙasar Yemen. Su ne ƙasashe guda biyun nan rak wanda ƙasar Isra'ila ba za ta iya kai wa hari ba a duk lokacin da ta ga dama. Su take shakka sabida makaman da suke da shi da kuma kimiyya ta zamani ta harkar yaƙi suna da shi. So wannan ne yasa ƙasar Iran ta tsolewa ƙasa Isra'ila ido da ƙasar Amurka. So shi yasa suke son ko ta halin ƙaƙa sai sun saukar da abin nan Jamhuriyar Musulunci, sun kawo sun kafa jamhuriyar kafirci. Wannan da kuke gani ita ce sabuwar tutar su, watan zaki mai fuskar shedan da rana da kuma takobi a hannunsa. Duk inda suka ji a zanga-zanga suna kama asalin tutar Iran su yaga su kafa wannan tutar tasu. To amma alhamdulillah jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu, suna fatattakar su, sun kama dubunnai, yanzu haka suna garkama a magarkama. Sannan kuma zanga-zangar nan da ikon Allah cewa kafirci shi zai faɗi ƙasa warwas, Musulunci ne zai nasara. Akwai waɗanda suke su ne banda ƙasar Isra'ila da Amurka, akwai kuma wasu jigajigai wanda su suke hura wannan wutar rikicin. Za ku ji a bidiyo na gaba insha Allah.
Ga mutanen da suke son su san menene ummul abaisin zanga-zangar da ake a Jamhuriyar Musulunci, watan ƙasar Iran, wannan wanda yake bayana yana daga cikin jigajigan wanda suka hura wutar wannan zanga-zangar, suke neman su kifar da gwamnatin Musulunci su kafa gwamnatin kafirci. Wannan tsohon ɗan gidan tsohon sarki ne na ƙasar Iran, domin a da ƙasar Iran tana ƙarƙashin mulki ne na masarauta, sai a 1979 aka samu juyin juya hali, aka kifar da wannan gwamnati ta masarauta, aka kafa gwamnatin shari'ar Musulunci, wacce har yanzu ita take kan mulki, kuma insha Allah ita muke fatan ta ci gaba. Ba ma fatan mulki irin na waɗannan mulkin da ƙasar Isra'ila za ta koma tana tasarrafi da ƙasar Iran, wacce take ƙasa ce ta musulmai, ko ƙasar Amurka. A yadda suke faɗa shine suna son su 'yanta ƙasar Iran ta samu cikakken 'yanci, kamar yadda suke faɗa a yanzu haka shari'ar Musulunci ta hana 'yan ƙasar Iran 'yanci. Wane irin 'yanci ne? Shine irin 'yancin da ƙasar Libya take da shi a yau, ƙasar Iraq take da shi a yau, ƙasar Syria take da shi a yau. Irin wannan 'yancin ake son a sama wa mutanen ƙasar Iran, a lalata musu ƙasa, a ruguza ta, ƙasar Isra'ila ta kai hari sanda take so, ta juya ƙasar, ƙasar Amurka ta kai hari sanda take so, ƙasar ta koma ƙarƙashin ikonsu, ya kasance ba a shari'ar Musulunci. Wannan shine fatansu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ismail Jagora yana tambaya ne nawa ne kuɗin tiket daga Niger, watan Diori Hamani Airport, zuwa nan nahiyar Turai, birnin Lisbon na ƙasar Portugal. So kamar yadda kake gani, wannan ɗaya ne daga cikin farashi, ya danganta da shi kuɗin jirgi, yaushe zaka tafi. Idan da wuri zaka yi tafiya kamar nan da sati ɗaya, so kuɗin yana da tsada. In ko zaka jira kamar sati 2 ko sati 3, so kuɗin ba zai zama, farashin ba zai zama daidai ba. Sai kuma dalili na biyu shine idan babban kamfani ne jirgin da zaka hau, so kuɗin shi da tsada. So wannan gashi nan kamar yadda kake gani nan farashin a ƙasa, euro 830. Shine idan ka buga a kuɗin sefa zai baka miliyan 1 da jaka 200 da wasu canjika. Shine kuɗin round trip a Turance, ko kuma a French ka ce aller-retour. Daga Niamey zuwa birnin Lisbon za ka hau jirgin Addis Ababa, watan jirgin Ethiopia ya kai ka Addis Ababa, daga nan ya ɗauko ka zuwa Lisbon, haka kuma ka koma. So wannan kenan. Sannan shi kuɗin jirgi ba ga wannan za ka ɗau jakunkuna guda uku, ‘yar ƙarama, sai madaidaiciya mai kilo 7, sai babba mai kilo 23. Kamar yadda na faɗa, kuɗin jirgi hawa-hawa ne, iya kuɗinka iya shagalinka. Akwai wanda ya fi wannan tsada, iya gwargwadon wanda mutum yake ganin ya masa shi zai hau. So na gode, assalamu alaikum.
Dubbannin al'umma ne suka fito zanga-zanga a birnin Bogota da sauran birane na ƙasar Colombia, wanda suna kukan cewa shugaban Amurka ko kuma ƙasar Amurka tana musu barazana na rayuwarsu na kawo hari Colombia bayan Venezuela. Jama'a sun yi kirarin cewa muddin Amurka ta yi ƙoƙarin ta yi abin da ta yi a ƙasar tema shugaba Nicolas Maduro a ƙasar Venezuela, za su ɗauki makami kuma za su fuskanci Amurka kai tsaye. Jama'an suna kuka a irin halin da ƙasar Amurka take so ta sa su a bala'i, wanda shi shugaba Trump ɗin a shekaran jiya ya yi kirarin cewa ya gana a wayar tarho da shugaba Gustavo Petro akan za a fara zaman sulhu a tattauna. Ministan harkokin wajen Colombia zai zo birnin Washington, za a tattauna akan ƙasashen biyu. Kuma a yanayin tsarin shugaba Trump yana ƙoƙarin dole sai an bi shi a yankin Latin America da yankin Amurka gaba ɗaya, a farma Colombia, Venezuela, Mexico, su Nicaragua, Cuba, Greenland, har da Canada. Abubuwan nashi yayi yawa. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.